Ti. Ke atti.
Na? Bismillah.
Wa kika kawo wannan abincin nan? Eh?
Kai mana.
Ni kika kawo wannan?
Amma gida ka fita tun safe baka ci abinci ba, shine na kawo maka, kai ma ka ci mana.
To banda wulaƙanta abinci babu kyau, da sai na cilla shi ta makota, ya dai ka ji shi tim akan mai unguwa in ga duk abin da za a yi.
Mai anguwa?
Ni fa biki san zuciyata nan tafasa take ba. Biki san halin da na shiga ba. Biki san network ɗina ga baki ɗaya ya ɗauke ba, babu service a jikina, vibrating kawai nake yi. Eh?
Wannan ɗin da ka raina, wani wallahi shi yake nema ya ci abin ya gagare shi. Amma kai ka samu kana neman ka wulaƙanta shi, har kana wani ikirarin cewa za ka yi jifa da shi ya faɗa kan mai anguwa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Abin da bai taka kara ya karya ba, kai sai ka ɗauka ka sa shi a ƙoƙon zuciyarka.
To haƙuri ba baiwa ba ce? Ko akwai inda ake sai da hini he ki nuna mun, he in je in siye shi da kuɗi na. Eh? Ai matsayi matsayi ne, he in sai daidai abin da Allah ya hore mun ko.
Amma abin da nake so da kai, ka je wajen alfaɗin nan. Shi motar nan tun da yana jin ta, ka je ka lallaba shi, shi ma ya baka motan, kai ma ka ja. Dan kuɗin da ka samu ka dinga zuba aljihunka, har mu ma ka kawo mana abin da za mu ci a cikin gidan nan. Ba wai ka zo ka zauna ba kawai kai ta faɗa, kai ta faɗa, ka bugi nan, ka bugi nan, ban ga amfanin shi ba wallahi.
To gwana, kin san yadda muka yi da shi ne alfan? Mun ci mutuncin juna ni da shi, na keta mar haddi, na sa almakashin ƙauna da mutunci na datse. Eh, na keta halakan mu ni da shi, a zaman makoki muka yi tsiye ni da shi. Kuma sai na je yanzu gurin sanje in nemi wani abu. Ni fa da kika ganni nan ina da zuciya fa.
Na sani, na sani.
Na san hanyoyin duk da zan bi in je in yi arziki, wallahi na san su. To amma na fi son in je in samu Allah salin alin wallahi. Ni in dai za a ce kauce hanya za a yi dan na samu arziki, wallahi ba zan yi shi ba, gara in mutu da talauci. Na san duk surkukin da zan shiga in giggita in samu kuɗi wallahi, amma ba zan ba.
Abin da nake so ka fahimta har gobe, shi durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Ka je, na tabbata idan ka je da Allah da Annabi wallahi zai baka. Ni wannan zaman da kake yi ma, ni gaba ɗaya ka zo ka sani a gaba kawai ka dinga zurubtu kana faɗin maganganu ba daɗin sa nake ji ba. In ka lura gaba ɗaya ni a tsantsakanin nan wallahi duk na bi na rame na zube.
Ka tashi ka bar har garin ku ka tafi ka je ka samu gumaka kai ta ziga su. Sai a haka zan kuɗi? Ko sai na yi aika aika, sai na yi aika aika zan yi kuɗi? Sai an kauce hanya, sai an ratse?
Ka dai je dan Allah. Taimaka kanka, ka taimaka mana.
A harkar rayuwa yanzu sai a ce ma wai sai ka ratse ka kauce hanya. Dukiyar yanzu kwana nawa ne ma kuɗin?
To amma masu yi baka ganin yadda ƙarshen su yake komawa? Ka je dai wajen alfa.
Salamu alaiki. Allah ishi albarka, Allah isa a gama lafiya. Irin ku ba ku da yawa a duniya masu saita majaji, shi yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari. Idan macen ta kauce, kin gane, sai miji ya saita ta. Abin da yasa ake cewa Allah ka ba mu mace ta gari, in miji ya bauɗe, in rikitaccen miji ne iri na mara kan gado sosai, sai a saita ni. To na ji daɗi, na gode wa Allah da kika ban shawara.
To shikenan, alhamdulillah, burina a kullum bai wuce a ce ka ji abin da nake A kaka durƙusa.
Madalla, Allah ya saka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.